Shine abin da na taɓa tayarwa zan yi a Raddul Azhan, ya zama ba ni da lokaci na bari. Salihijo ya aika a kira ni, da zai ɗauki nauyin in zauna in yi wannan aiki. Ikon Allah, ran da muka isa za mu zauna da Salihijo, mun isa Abuja da daddare, gari ya waye, aka waye gari Salihijo ya rasu. Za ka ji na faɗi wannan maganar a cikin karatun Ahkamul Jana'iz. Wannan kaset ɗin ne Salihijo ya ji na faɗi. Ya ji na faɗi ya yayi kamata a yi wa tafsirin Raddul Azhan, saboda Malam Abubakar Gumi yana yin wasu maganganu, ya ce a gyara, ya share kaza, a sabon bugu ya ƙara kaza, a tsohon bugu ya cire kaza. Sai na ce ya kamata a tsaya a yi wa tafsirin aiki wanda ya dace da shi. To Salihijo ɗa ne ga Abubakar Gumi, domin mahaifin Salihijo ya rasu, mahaifiyar Salihijo ta auri Abubakar Gumi. Don haka a hannun Abubakar Gumi Salihijo ya girma. Saboda haka Salihijo sai ga to ai wannan aikin na babana ne, in na samu wani cikin abokaina yana cewa zai yi, amma yana cewa yana da matsaloli, to menene matsalolin? Ya bugo min waya ne lokacin mun yi magana tun ana ma landline. Ya ce to ka shiryo ka taho, akwai kanin shi ya zo wurina nan kwanaki, Umar, yanzu yana aiki a Port Harcourt. Umar ya to daga Kaduna ya zo ya ɗauke ni. Wallahi ikon Allah, muka yi ta shudu mu a hanya, ya kamata mu isa tun da rana, amma sai da daddare muka isa Abuja. Gari ya waye, aka zo aka ce mana Salihijo ya rasu. Ikon Allah, aiki ne tafsirin Raddul Azhan. Yanzu duk inda kaga an buga shi, Barhama ya ɗauki tsohon bugun ya buga, wanda yake ɗauke da abubuwan da Malam Bakar Gumi ya share. Ibrahim ɗan Nijar ya ɗauki sabon bugun irin wanda Sunusi Gumbi ya buga ya buga, wanda shi kuma Malam Bakar Gumi ya ƙara wasu abubuwa, shi kuma bai shigar da abubuwan ba. Dukansu suna nan taba'at ɗin, gashi nan, ɗauko mana ɗaya, gashi nan ma, gashi nan, shine bugun su Barhama ɗin. Kaga yanzu wannan bugun da su Barhama suka yi, gashi Maktabatu Barhama, gashi a Kano. Wannan tsohon bugun ne suka ɗauka suka buga. Gashi nan dukkan wasu riwayoyin ƙarya da muka yi magana lokacin Malam Bakar Gumi ya alkawarin zai cire su, kuma ya cire su. Gashi dan su Malam Barhama duk sun zuba su wajen asbabun nuzul. Kaga an yi kitso da kwarkwata, domin Malam Bakar Gumi bai mutu akan wannan taba'ar ba. Sannan a cikin nan, a cikin wannan bugun, in ka zo wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana, Malam Bakar Gumi da ya zo ya ƙaryata kissar Haruta da Maruta a sabon bugu. A nan kuwa ya ƙaryata ta ne a ilmance kawai. Da ya zo sai ya ce wa ma unzila wa ma wa ma, sai ya ce ma ɗin dukkanta ta nafiyu ce, tana korewa, ba masdariya ba ce. Kaga sai in ka iya nahau ka san me aka faɗi. To amma da ya zo sabon bugu fa, sai ya ce wannan kissar ƙarya ce, bai halatta kaza, bai halatta ba, ya sarraha. To yanzu a wannan bugun babu. To kaga yanzu nan sun yi bugu da abubuwan da mai littafin ya cire, kaga sun yi kitso da kwarkwata. Allah ya sa kun fahimta. Shi kuma dan uwanmu Malam Ibrahim dan Nijar da ya tashi buga sabon bugun, sai je ƴaƴan malam sai suka bashi izini. To da suka bashi izini, sai a nemo nuskan malam, nuskan malam wadda malam ya mata idafat, da sai a ɗauko sai a sa waɗannan ƙare-ƙare, sai a haɗa sai a buga. Sai ba a yi ba. Gyare-gyaren da malam ya ɗan sassoke wasu wurare sai ba a yi ba. In aka sa tafsirin yanzu ka zauna ka bi, ina da shi a cikin memory, ina kaza, in na sa sai ka ji inda malam zai ce a soke, gashi a soke wuri kaza, sai ka ga ba a soke ba, gashi an buga a sabon bugu. To amma za a ce maka taba'atu mu haƙaƙa mu daƙaƙa mu kaza, shikenan. Ba kashe muku jiki nake ba fa, na ga jikinku yayi la'asar ne. Ko azahar kada yayi, kai ko asuba kai yayi. Ilimi ne wannan. Yanzu ina ɗura muku wasu abubuwa ne, ku je ku yi bincike, ku je ku yi nazari, domin ku ne ake sa ran nan gaba ku je kuna da lokaci ku tsaya ku ilmantu, ku zo ku yi ta haƙiƙin waɗannan abubuwan. Ni yanzu wallahi ba zan iya tahqiqin Raddul Azhan ba, ba da ba zan iya ilmance ba, don yanzu na tasa mashru'in karantar da waɗannan abubuwan. To aikin zai min yawa, ba zan tunkara ba, ba zan.
Amma kai yanzu da ka basirantu, shekara ka 23, shekara ka 35, shekara ka 15, kana da sauƙin commitment. Matarka ɗaya ko kuma ma ba kai ba, kaga sai ka ƙara shekara 10 kafin ka tsaye auren. Ko kuma in da kana shirin ka yi biyu, to bar ɗaya, wannan ta hakikin ya zama maka mata ta biyu. Eh, aiki ne wallahi. Matar Zuhuri ta faɗi, al'imamu Zuhuri, ta ce ta rantse da Allah takan kai mishi abincin safe, bai ɗaga kai ya ci ba. Ta kai na rana, sai ta ɗauke na safen, sai ta ga bai taɓa ba. Ta kai na dare, sai ta samu na ranar bai ci ba. Aka ce mata, ta ce huwa mukibbun ala kutubihi, ya duƙufa littafi kawai yana ta karatu, wan da rubuce-rubuce, wal mutala'a, da nazari. Sai ta ce ya laitahu nakaha alayya imra'atan ukhra, ina ma da zai yi min amarya, zan fi samun hankalin shi fiye da wannan aikin. Wato waɗannan littattafan sun fi amare uku. Da amaryar gaske zai yi, Amma ya rabu da littattafan, ta ce da zan samu hankalin shi. Ta ce amma wallahi waɗannan littattafan sun fi mata amare, littattafan sun ɗauke mishi hankali gaba ɗaya. Muhammad Nasiruddin Al-Albani an tambaye shi, ga ka malamin hadisin duniya, yaya kullum mata ka ɗaya? Ummu Abdurrahman ta rasu, kayi ƙwaya ɗaya, wannan kun rabu, kayi ƙwaya ɗaya. Ya ce ƙwaya ɗaya ma iya ba ta haƙƙinta. Ba ku ganin aikin da muke tunkara? Matasan yau ba sa lura da wannan. Abin da yake lura, Alhaji wane ya yi mata huɗu, Alhaji wane shi ma sai ce sai ya yi huɗu. Shi ya manta wacce muhimma ce a kan shi. Idan ka cika wa kanka aiki nan ko, to ka rage can. So ku tsaya ku lura da waɗannan abubuwan. Ka dubi me kake so ka cimma a rayuwa, ya ka tsara. To amma kun san abin da ya faru? Unfortunately for us, ba mu sa'a ba, malamanmu ne ke ingiza ɗalibai su je su ƙara aure. Sai malami yana maka wasa, wasan da yake maka na shigantaka ne, ce kai kenan har yanzu mata ɗaya, kai ba za ka yi sunna ba? Waye ce maka sunna ne ƙara mata ta biyu in bayi buƙata? Waye ce maka sunna ne in ba zai iya mata haƙƙinta ba? Waye ce maka sunna ne in ba zai iya kaza ba? Waye ce maka sunna ne kaza? Amma kawai an ce a ai Hausawa ko yan takife ma cewa suke ai duk namiji mijin mace huɗu ne, mijin mace huɗu ne. Ko a ina aka rubuta wai duk namiji mijin mace huɗu ne? Saboda haka in kana da biyu sai a ce saura biyu. Ka ji saura biyu, bashi ake bin ka. To ɗaliban ilimi, ku tsaya ku lura da waɗannan abubuwan jama'a, ku lura da waɗannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya taimaka.